Alhaji Nasiru Wada Khalil, a wannan makon da me za mu fara?
To, ai kiran lafiya da muke yi.
Eh, a kansa ne.
Mun je ƙarshen sa, sai ya zama na cewar abokin aikin namu bai bar mu ba.
Lokaci ba, na'am.
Dole haka muka haƙura. To, dama abin da muka ce shine za mu abin da ba mu faɗa ba mu ƙarasa ba, za mu ƙarasa kuma sai mu ɗaurayarsa.
Na'am.
Saboda mun raba shi wajen zango huɗu.
Na'am.
Wani ya samu nan bai samu nan ba, wani ya samu nan bai samu nan ba. Wani kuma in ka bar shi shi kaɗai ma ba zai iya haɗe ma abin ya ma ta'arifinsa jimlatan ga alƙiblarsa inda ya sa gaba ba.
Gaskiya.
So shine sai mu yi a nan, in muka samu wadatar lokaci kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya mu shiga wani fagen.
To masha Allah, alhamdulillah, muna tare da kai.
Yawwa. Kamar yadda na faɗa cewar a kowane guri akwai irin abin da ake cewa, a kowane lokaci akwai irin abin da ake cewa, a kowane yanayi akwai irin abin da ake. Ba mu zancen shiga mota ba.
To.
Nan ake lif bisa alher.
To ba.
Wataƙila kamar mun yi ko saboda wataƙila saboda ɗan taushin siddin da yake cikin motar.
Shi sa aka samu kalmar
lif. Ya ji yayi libas ya ɗauka. Ana wasu gafar lalace.
Gaskiya ne.
Yawwa. To haka zalika akwai sauka daga doki. In zai hau doki ana bisa ga kyau. In zai tashi daga kan karaga shi ma bisa ga kyau. Ba wai bisa da kyau ba, bisa ga kyau.
Bisa ga kyau.
Idan jirgin sama ma zai tashi, duk abin da ake faɗa kenan, bisa ga kyau.
Ya hau ya kyau.
Shine nace ta jirgin sama faɗa ake amma ba wani abu zai yi akai ba. Ko da jirgin zai samu tangarɗa dai, sai dai addu'a da take ciki in Allah ya karɓa ta ta tserar da wanda suke cikin jirgin.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa. To wannan shine abin da nake tsammanin mun rage a kiran lafiya, waɗannan abubuwan guda biyu.
Masha Allah.
Amma yanzu zan yi wato ɗaurayarta. Kamar yadda na ce, ko da na bar wani abu a wannan ɗaurayar, ina ga insha Allah za mu abin nan. Shi in ana tafiya zan dinga faɗar kiran lafiya ne da mahallinsa. Kamar in yana saukowa ko gangara, za ka ji ana sabkawa sannu ko gangare sabkawa ko gangare salama. Idan hawa tudu ne, haikawa bisa haikawa. Idan kamar soro ne, za ki ji ana gicciye alher ya shiga wannan soron zuwa wannan. Ko kuma matsatsan guri ne, za ki ji ana gicciye salama, gicciye alher, gicciye salama. Idan kuma kusuro ba matsatsiya ba ce, za ka ji ana masgaye alher ko masgaye salama. Sannan yana tafiya aka samu wani abu a kansa da zai iya taɓa kansa, za ki ji ana shafi bisa alher, sun kuye salama. Idan kuma kamar yadda na yi magana yanzu, tashi ko hawa doki ko tashin jirgi, za ki ji ana bisa ga kyau. Idan kuma akwai tsitsige ko ƙurunƙusai ko guri ne da zai yi tuntuɓe, za ki ji ana cewa hattara, hattara, hattara salama, hattara alher. Idan kan gada ne, za ki ji ana jingine dama da hauni, saboda dama da haunin nata duk ba abu ne da za a jingina da shi ba. Ko kuma ki ji ana bilaka dama da hauni. Idan kuma ana son ya saurara ne a tafiya ko ya rage tafiyar ko ya tsaya, za a ce masa rangwame salama. Shi ne zai ga yanayin ya san rangwantawar ta rage tafiya ce ko ta tsaiwa ce, ko ma ta ɗaukan hoto ce, ko mai hoto aka gani da aka san wannan mai hoton abin nan bai lura da shi ba, yana fokasin kyamararsa, su kuma suna matsawa tunda akwai iyakar da ba zai kai ba.
yana hasko da kyamararsa,
Su za su gaya sarkin ya dakata wanda zai ɗau hoto.
Allahu akbar.
Amma ba ta ma za su yi abin da za su za ki rangwame alheri, rangwame salama. Daga inda rangwamen taimar yawa a kunne, zai rangwanta ko da bai ga mai hoton ba, daga baya zai tsinkayo shi.
Allahu akbar.
Saboda mai hoton zai, in ana tafiyar za a cin masa ko kuma ya ta koma ba kenan, yana refocusing kyamarar tasa da sauransu.
Masha Allah.
To rangwame kenan. Kinga tana nufin a saurara tafiya ko kuma a tsaiwa a tsaya, ya danganta da gurin. Sannan idan a mota ne, in an zo gargada ko diga jirgi, za ki ji ana kawwasan kawwasan ko kabarin tatsi ne, potholes. Sannan idan Doki yana fitina, zaki ji suna ce masa kiwo sannan alheri, kiwo sannan alheri, hattara kiwo sannu, kama zuru abokin dabara. Dokin yana ma suna ta taɓa zaki. Idan kuma ruwa aka yi ƙasar a jike take da za a iya zamewa, zaki ji suna ramni bisa rama mai nasara, ramni mai bisa rama, ko ba sake ba man ko uban Gabasawa, ba sake ba lafiya, ba sake ba man ko wani abu dai haka dai. Wannan dai shine kalmar da ake son a. Sannan idan ana zaune ne, zaki ji suna ce masa gara kimtsa ga kyau, ko ma a tsaye yake, ko wani abu ne nasa rawanin ya karkace ko wani abu misali, in aka fiye gyara kimtsa ga kyau din, zai gane akwai buƙatar abin nan ɗin.
Abin da zai yi a gurin.
Amma ita dai gyara kimtsa ga kyau ana nufin wato a halin da yake ba a halin tafiya yake ba.
To, na zama ne.
Ba a halin tafiya yake. To shine za a dinga gyara kimtsa ga kyau, kada yi zaman kowane iri ne. To abu biyu za ki lura da shi anan. Shi sarkin, kamar yadda na gaya miki, yana amfani da kiran lafiyar, kuma yana amfani da mai idansa ya gaya masa, saboda shi sarki kunnensa dubu ne. Ta yi da abin da suke gaya masa ba shi ne yadda abin yake ba, su suna yi ne don kare lafiyarsa. Misali, an yi gada irin wannan gadojin da ake na abin da ake rufe kwatan nan, amma shi ya san irin karfan da aka yi da shi dokin zai bi. Idan ana jan hankalinsa cewar ya giciya ba nan, shi tunda ya san zai dokin zai bi wurin, zai iya bi.
Ba zai saurari wancan.
Ba sai ya saurara ba, sai ya yi amfani da shi ba. Wani ma zai iya muku, zai iya tsawatarwa cewar a daina damunsa da maganar kaza. Ya danganta da irin tamfa ɗin sarkin. So da haka ba wai wajibi ne a kansa ba, shi yasa wato abin yake tunasarwa ne. Ko da umarni aka bashi dai, a tunasarwa aka bashi shi.
Yanda yake ji a ransa ko a jikinsa dai.
Yawwa, shi kuma sai abin da ya ga shi ne daidai.
Masha Allah.
Shi ne na gaya miki za a iya neman ya tsaya din ya ki tsaya. Babunsa za a yi ba?
Gaskiya ne.
Ai dama raka shi aka.
Raka shi za a yi. Tafiyar tasa ce.
Tafiyar tasa ce.
Gaskiya ne.
To sannan kuma ki lura da cewar duk maganar babu inda aka nuna cewar ga da wanda ba ake magana, babu. Babu inda ta nuna miki da sarki kake magana.
Oh, me hikimar hakan?
Ai shi ai sarki gaba ɗaya a tsari na sarauta, a kowane janibi, a gaban idansa da bayan idansa, baka yin magana da shi.
Kai tsaye.
Kai tsaye baka yin magana da shi.
Masha Allah.
Sai dai ka ce misali ka nuna ka yi maganar a matsayin kamar ba wanda kake magana da shi ba kamar ya zai mace bane, ba kamar ya zai namiji bane, kamar yadda aka faɗa. In ma za ka mai zai namiji ne, sai ka ce kamar yadda sarki ya faɗa. Saboda ba ɗaya yake da kai ba, shi sarki ne.
Gaskiya ne, ba tantama.
Shi sarki ne, komai nasa daban yake.
Gaskiya ne, Allah ne ya bashi.
An taɓa lokacin sarkin Kano Sunusi na biyu, ina jin shugaban ƙasa ne ya zo, zuwan Buhari kamar na farko bayan hawansa. Sai aka ce an ba shi minti 5 hamsi, sai ce to shi sai ce zai minti 5 amma agogon sarki. Kin san ba wanda yake da yanci irin sarki.
Babu.
Agogon sarki.
A agogon sarki zai yi.
Wannan ya nuna miki ya fahimci sarauta.
Wajibi. Wajibi.
Ya gane inda ta sa gaba.
Iko ba gangan bane. Ka ji wata magana ta hikima ta mulki.
An minti 30 yayi, ita ce minti 5 ɗin agogon sarki.
Wajibi.
Sanda duk ya tsaya.
Sannan 5 ɗin ta cika.
Sannan 5 ɗin ta cika.
Ko da 40 ce. Kai, Allahu akbar. Allah ya ƙara musu lafiya.
To duk waɗannan zaki ga babu inda ake cewa ga, sai dai a faɗa abin kawai za a faɗa. Ai wannan da na lissafo miki ban yi miki zancen tafiya sannu ba.
Ba kai ba.
Eh, da mun yi ta wai a wannan
A na yanzu nake nufi, na yanzu da kake
misali idan a turbaya ne a ce turkawa sannu, idan a tsakoyi ne caskawa sannu, idan doki ne sannu cirkawa, lafiya cirkawa, cirkawa sannu, cirkawa sannu ko sannu cirkawa. Na faɗa ɗari ɗan kana shi ya fito da wannan, aka san cewar tsohon kiran lafiya ne, duk wanda yake gurin da ya san wannan abin ya mutu, saboda Allah ya matsawar rai shi ma.
Allahu akbar.
Ɗan Rima Abdulkadir.
Duk wanda ya sanda ya zauna a gurin, ya zauna a hagun sarkin, ya shigo hagun sarkin, babu wani mutum mai shekarunsa, babu.
Sai dai sa'annin jikokinsa.
Sai dai sa'annin ƴaƴansa ko ƙannansa na baya.
Allah ya mai ran kwana.
To shi ya kawo wannan, daga nan muka santa. Kin ga har gashi yanzu an kawo mai, yanzu ba sa yin ta sosai, amma in dai yana ka abin nan, ai sanni cirkawa ne. Na san ba da yake ba kusa da sarkin nake zuwa ba, bare na ji ko na ji ana faɗa ko ba, amma dai ina tsammanin kamar ba sa cewa. Gaskiyar magana ba na kusa da abin da zan iya yanke hukuncin na ce ba a yi Ko ana yi.
ko ana yi. Amma dai da akwai ta.
Sannan kuma in tafiya ce kawai shi kaɗai ke yin ta a tantagare ƙasa ba turbaya ba, to takawa sannu, ko akan siminti ko akan tayil, takawa sannu. So da haka in ya fito daga gidansa da ita jakadu suke masa rakiya.
Na'am, takawa.
Su iya kalmarsa kenan, kalmarsa kenan, takawa sannu. Su tasu da yake mata ne kuma akwai tazara tsakaninsu, rera ta suke yi.
Masha Allah.
Takawa sannu, haka zaki ji suna.
Sai a rera ta kamar baitin waƙa.
Eh, kamar waƙa. Amma maza ku ina ruwansu da wannan?
Kai tsaye za ta fito.
Takawa sannu, takawa sannu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gani?
Bambancin a bayyane yake.
Dama da hauna lafiya, taka ne haka dai. To shi ma dama da haunin fa wani tudu zai hau da yake gefe da gefe, abin nan ne, wai misali ne. Amma dai takawa sannu ita ce a tsakar gidansa.
Masha Allah. Abin gwanin ban sha'awa.
An kai shi an dawo da shi ma da ita dai za abin nan, takawa sannu.
Kaga ya taho ɗin nan an rufo mai baya, abin sha'awa.
To wannan ita ta ba wa sarki suna a cikin gidansa.
Ake ce masa Wannan gaskiya ne.
takawa.
Kuma shi kadai ne da takalmi.
Eh, a'a, ba shi kadai ba ne da takalmi. Umma Uwar tana sa takalmi.
Tana sawa? Okay.
Matan sarki ma suna sa takalmi. Mai babban ɗakin za ta shigo da takalmi za ta shigo. Wani ma ya rawa bare dan makaɗa.
Wallahi, ai ita mai gidan ce.
Bare uwar makaɗa.
Eh, mai gidan ce ai. An kai bango ai. An kai bango.
Ai kowane abin nan ake cewa ne.
Kowane
A kowane abu akwai iyaka.
Wajibi.
Eh, akwai exception.
Kowane allazi da nasa amanu.
To saboda ita ake faɗa a cikin gida.
Ita ce kam.
Ba dalilin da zaka ce caskawa ko cirkawa ko turka ko yanayin gurin takawa sannan ce.
Tunda takawa dai ce, Balle ma yanzu an saka interlock ma.
Kuma mata ita za su faɗa, maza ma ita za su faɗa. Shi yasa yaro su kuma ai wannan suke gani. Saboda haka ba sa jin kuma ana faɗa fa sai ya fito. Saboda haka waye takawa?
Shi ne wanda aka rako.
Amma ainihin ba shi ne takawa ba. Shi yasa duk ɗan sarkin da ya shi in ya kai manzali, ba za ka ji ya ce da sarki ta, in ka ji ya ce taka, to da wani yaro yake magana, saboda shi yaro a gurinsa sunan sarki takawa.
Da aka ya ji. Gaskiya ne. To su ƴaƴan Fulani su ne suke ce?
Haka duk Duk su ne masu cewa takawa, daga mata sai yara su ne suke abu nan. Amma duk namijin da ya girma ai baya cewa taka.
To.
In ka faɗa ma ya san it's not formal language, ba formal abu bane.
Ba haka ake faɗa ba.
Eh, ba wani ko hakimi ne a wani garin zaki ji ya ce takawa yayi kaza kaza kaza, so da ya san ana faɗa kalma. Amma gagara gwarin gidan, 'ya'yan cikin gidan su sun san wannan kalmar.
Waye ke faɗar ta?
Ta yara ce.
Wajibi.
Saboda komai da kika sani manyan suna, yara suna da nasu.
Kowa da matsayinsa.
Ai kamar yadda na gaya miki shi kiran lafiya. Wannan duk da muka yi na ce miki na wannan ne, na bayan sarki ne, maza ba mata ba, ba kuma kwalla suke ba, a'a mutum ɗaya suke yi wa, ba yi suke don wani ya ji ba.
Tabbas.
Ba yi suke yi don su zuga shi ba, yi suke don su tunasar da shi kada ya kauce hanya, kada ya dinga tafiya bazazar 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 misali. Kin gane?
Gaskiya ne.
Eh, kamar irin tafiyar da ba ta da alƙibla. Komai zai yi, in sanda ne a hannunsa ya buga shi da Iko, in menene a hannunsa ya yi da wannan.
Da iko. Gaskiya ne.
So da haka in kin ji suna ɗaga murya to suna da ɗan nisa da shi, kuma suna son su aika min da saƙo.
Ba dab da shi suke ba.
Shine kiran lafiyar da muka yi magana. Da kafin nan akwai kirarin lafiya da na yi magana a kai, na ce ko yaran sarkin ne da za su bi shi da taka hasan nan, idan suna gefe saboda rashin lafiya ko kuma rashin damar su bi shi, Ya zo zai shige, in suka ga dama za su iya ma wannan kirarin lafiya na kira shi. Kira shi ne za a ci ake haɗawa, ake cewa misali lafiya su kumba kaka, lafiya bardan mahadi, kin gane? Lafiya hana kangara, lafiya bango madafar bayi, kin gane? Lafiya garkamu wandan ƙarfe, lafiya jijjigen addini, lafiya toya matsafa, lafiya waliyin Allah, lafiya baya goya marayu, lafiya tufaniyar gabas da sauransu. Wannan kirarin lafiya ne, ba kiran lafiya. Kirarin lafiya daga mutanen gefe ne suke dan a san suna nan.
Allahu akbar.
Ko dan abin nan. Sannan akwai kirarin lafiya da badokai suke yi.
Wanda suke kan doki.
Da dakaru suke yi, wanda yake ɗauka daga kan figini zuwa abin. Shi ma ba labari yake gaya sarki ba, ƙawata tafiyar ne da a zauna a yi tafiyar kurma.
Sai a armasa ta.
Sai a armasa ta. To da me za a armasa ta? Da yawa sarki kirari. Shine na baki misalin lafiya kaza kaza wanda Allah ya ji kare ilifi gini mutane suka sare.
yake Kwarai da gaske.
To kin ga wannan arashin tafiyar ne. Saboda haka wancan na gefe na mutane kirari suke wa sarki, ziga ce, su ji da shi daɗi, su ji daɗi. Wani kuma a gidan sarki ne dan a san yana gurin, tabi ya ga hankali bai kai kansa ba.
Gaskiya ne.
Wannan kuma na wanda suke ƙasa a gaban sarki, ba sarki suke, suna zuga sarkin, amma su ya fi wa amfani saboda tafiyar kar a yi ta kurma. Su kuma yara a gefe, kamar yadda na gaya miki, komai yaro yana da nasa, ai su ma suna da shi.
To
shine nasu ya kai da ka'ida kawai.
An musu uzuri tun da su yara ne. Babu, su ma sarakuna ne a kansu.
Su ne za ki ji suna alaƙara maka imani, alaƙara maka imani, kuma kowa da yanda suke ce masa.
Allah sarki. Suna ɗan raye-rayen su.
Sarkin Kano Aminu sanda yana hakima kin ga sai kayi
suke ce masa.
To inda nake faɗin ya kare ka'ida, sun faɗi suna nuna magana ta nuna da wanda suke yi. Kai abokin magana, ala ƙara maka imani, ba wanda ya san sarki da zai ce masa ala ƙara maka imani, babu.
Duk da addu'a ce.
Ai ba za ka faɗa ba. Dai ka san sarki.
Na'am.
Ka ce Allah ya ƙara maka imani, Allah ba za ta faɗi ba.
Gaskiya ne, yana ma da imaninsa. Na ma da imaninsa.
Sai dai ka ce Allah ƙara sarki imani.
Na'am. Allah ƙara wa sarki imani.
Eh, amma maka to sa'an ka ne kenan. Ai daga yaran sai mahaukata ne kawai za su faɗa, kuma su ne masu zance da sarki.
Wallahi ko haka ne, tunda kai tsaye sun gaya mai.
Eh, to in kika koma kiran lafiyan can, babu wani guri da ya amfani da kalmar ka. Abokin magana babu.
Masha Allah.
To amma su yara
sai su faɗa kai tsaye.
So kin ga ga na yara, ga na mutanen gari, ga na dakaru, ga na Badokai wanda yaran sarkin sosai, wanda shine wanda muke faɗi.
badokai. Na'am.
Mai wannan tsare-tsaren da sauransu. To wannan shine abin da na iya tunawa.
Masha Allah.
Na tabbatar ba shi kenan ba.
Amma da ka kwashe duka.
Kan kiran lafiya.
Ka kwaso gaskiya, ka kwaso su. Tunda ɗaya kana faɗa kana ta tuna min. Sanda muka dinga sati na mako nawa muka yi mana yi.
Ai shi sa yanzu wannan Saboda sati hudun da aka taɗe abin.
tattaro shi waje guda.
Kowanne akwai rana fa da muka yi shi.
Kwarai da gaske, kowanne da rana.
Da haka gwanda a haɗe shi guri guda kuma.
Samu full package su ɗauka gaba ɗaya ba.
Sunan dokin da na manta na tambayi Arfat.
Allahu akbar. Ya gaya maka?
Babban kili.
Babban kili
Babban kili, eh. Ni dan masallaci nake cewa. Akwai Hafizu Abubakar turo min, Hafizu Abubakar Bayero.
kai ka tuna ka
Ya turo min da sunan wani dokin.
To.
Amma ni na san ba shi bane.
Ba shi bane?
A ba wannan dokin bane.
Okay.
Ba wannan.
Dokin sarki Sunusi na biyu ne wannan din ko babban kili.
Eh, babban kili ba.
Dokin sarki Sunusi na biyu.
Shi kuma wanda ya gaya min ina ga na sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ne.
Allah ya gafarta masa. Kyauta makwanci.
Sunan dokin nasa Mai Nasara.
To Mai Nasara ne?
Mai Nasara, eh. Kowane doki ai da sunansa.
Da sunansa.
Kowane doki da sunansa. Amma dai wannan ni dokin da nake faɗi kamar yadda ɗan masallaci da dogon zaga Suka zama fitattun dawakin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Haka lokacin sarkin Kano Muhammadu Sanusi dokin sa ya shuhura na babban kili.
Babban kili.
Ai yara da sun ga za su ai babban kili aka. Shi ma kuma yana jin daɗin sa.
Ya kalarsa take kenan, fari ne?
Fari shine kili.
Eh, shine kili. Babba ne a cikin kili din ma shi.
Eh, katon doki. Kuma doki ne mai taku. To amma yanzu ban san wani doki ne wanda ya shuhura na sarkin Kano Aminu ba.
Allah sarki.
Da tafiyar bata daɗe ba. Amma dai na ga akwai wani wurin da jiya ma ina jin ya haushi wannan satin kai. Na ga an sa hotuna na Abuja. Na ga an sa Ne akan A ban sani ba ko wannan doki shi ya fi jin daɗi.
Ka gan shi a kansa. Sunansa babban wurde? Eh, shi
Akwai wani bidi-bidi ma haka.
Na'am, yana hawansa.
Ban dai san wani doki ne shuhura da an gani wanda ya shiga abin nan ɗin yara. Mental dictionary na yara cewar a'a kaza aka hau ba.
Daga sun gani za su faɗa da waƙarsu da komai. Manyan mutane kenan.
To kamar yadda na gaya miki, daga kiran lafiyar aka samu sunan sarki takawa, kuma haka ake kiransa a cikin gida.
Masha Allah.
So to wannan shine tasirin da ya to abu na ƙarshe da nake son na faɗa shine tsawon lokaci, saboda process yake explaining, I don't know, ban san me zan ce ba, aiwatarwa yake magana. Shi yasa sauyin zamani da ci gaba na fasahar zamani bai canja ta ba. Bai kuma abin nan ɗin ta ba.
Allahu akbar. Bai jirkita ta ba.
Akwai kuma wanda zaki ga dama kamar yadda na gaya miki mun taɓa na masarautu cewar akwai misali, kin ga misali sauran masarautu suna da gama hannu lafiya.
To.
Amma babu a masarautar Kano.
Gama hannu lafiya.
Eh, babu.
Shi kuma me ke nufi kenan?
In za a gaisa.
Auto a ba a yi da aina.
So da mu a nama al'ada sarkin ba ya gaisa da mutane.
Baya yi.
Eh, ko ya gaisa sabuwar al'ada ce ba a san ta ba, so da haka babu kiran lafiya a kanta.
Babu, ina gama hannu da sarki. Ina.
Gama hannu lafiya.
Ai ban ki ko dan yaro ba dai. Amma dai babba.
Da Magaram suna yi. Ina jin Zariya ba zan iya tunawa ba.
Wai a Kano nake
Amma dai ina jin Daura ma suna yi gama hannu lafiya. Musamman Sokoto ina ga. Na dai mamanta akwai guda biyu da na gani tabbas na Amma ba na son na ce wane ne kuma ya zauna na zo na samu dan Kuskuren magana, saboda duk wanda ka ɗauki credit ɗinsa ka ba wani sai ya masa ciwo.
suna yi. mantuwa. Ba daɗi ma.
To don haka kika ga ina yin taka tsantsan.
A to ai mai taka tsantsan ɗin ne kai ai. To kuma idan ban ba sha'afa ne ba, ina riƙe da tambayar a raina. Akwai abin da kace su 'ya'yan Fulani ba sa faɗa, ba za su cewa mai martaba takawa ba. Me suke cewa?
A yanda zan faɗa haka za su faɗa, haka za ki faɗa. Ran sarki ya daɗe.
Na'am.
Ai yara ne za su ce taka haka ba.
Na'am, na'am. To alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Kowane sarki yana da ikon da zai yi gyara a yanda ake masa kiran lafiya, nuna ga yanda yake so. Amma gyaran ba zai zama da wani yawa ba. Misali, ina jin na faɗa a wancan, ina son na maimaita. A sarkin Kano Alhaji Ado Bayero sai da ya zauna ya rubutawa na jikinsa yanda yake son a dinga yi masa.
Da kansa.
Eh. Ya fi son a yi masa amfani da kalmar salama, dama da hauna salam, lafiya salamun alaihi, wane ne haka dai. Salama na yanzu lokacin yana babban zagi shi ya gaya min wannan, kuma yana nan da ransa.
Allahu akbar.
So da haka yanda tsarin yanda yake ne shi yana nan da ba abin da kansa yi.
Allahu akbar.
Abin nan shekaru dai sun fara cimma tabbas. Amma dai komai za a iya samu a wajensa.
Allah.